Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 38. Wannan karan ne niyyar zuwa gidan ya Mukutar ya duba Bello kuma ya ga Anisa, ba wai don Abba Kabir ya matsa mai ba, sai domin yana son ƙara tozali da Anisa bayan kwashe shekara bai saka ta cikin idanuwansa ba. Su Abba Kabiru ma ba san Bello ya koma Kano ba. Duk da shi Kasim yana da labarin komai, to ba zuwa suke yi ba. Dama saboda zulumin Bello ne, to yanzu ba su da wata matsala da hakan. Gabaki ɗaya ma dukiyar da suka handame ta ƙare. Dama kamfani ɗaya ne ya rage, shi ma bashi ya saka sun saida shi ba tare ma da sun ga wanda ya siyi kamfanin ba. Da yamma ya shirya cikin riga da wando black and white ya tafi gidan Yaya Mukutar. Ko da ya je bai same shi ba, sai dai Anti Rahila. Duk da ya san su Bello ba sa gidan, sai ya zauna suka gaisa da antin. Cikin hikima ya hillace ta da cewa ya zo gaida Bello ne. Sai ta ce ai suna Kano. Nan ya nuna jimaminsa sosai, nan ya ce ta bashi adres ɗin gidan nasu da ke Kano. Bata kawo komai a cikin ranta ba, ta bashi. Bai jima ba ya tafi, ko ɓangaren Dada bai shiga ba. Da sauri sauri suka gaisa, ya bata 5,000. Ko ɓangaren Dada bai shiga ba, da sauri ya fita ya ba su Jiniyo 5,000, ta karɓa tana godiya. Duk da tafi ƙarfin hakan, amma alheri na da daɗi. Yana cikin mota yana dariya shi kaɗai, cikin muryar tausayi yake faɗin, "Anisa, ban so ne miki haka ba. Amma ke kika nuna taurin kai, kin ki gane cewa ni ne mai son ki har abada. Kika zaɓi ki zauna da nakasashe saboda taurin kanki. Zan ji daɗi da ke kuma a gaban idanuwan shi. Ina fatan haka ya yi sanadiyar bugawar numfashin shi ya mutu. Ki zama tawa har abada." Ya faɗa idanuwansa na kaɗawa. Lokaci ɗaya kuma yake ce da dariya kamar mahaukaci. Yana buga siyarin mota. Yau tun da na tashi na ji bana jin daɗi. Gani nan dai kawai. Da ƙyar na iya haɗa mana breakfast, tun safe Modibo bayanan ya fita motsa jiki. Mayafi na saka na kai masalu mai gadi na shi, na dawo cikin gida. Bello kaɗai nema wanka na gyara shi, ni kuwa kaina ya mun nauyi sosai. Lokaci bayan lokaci kuma gabana sai faɗuwa yake. Muna cikin bedroom ɗin, ina zaune kan gado, shi kuma yana gabana kan kujerarsa. Ina ba shi soyayyen Irish ɗin da ne mana da kwai. Ina haɗa mai da tea. Tun da muka tashi ya lura ba ni da walwala, kamar bana jin daɗi. Yana ta nacin kallo na, ni kuma bana so ya fahimci wani abu. Yanzu zai shiga cikin damuwa. Kofin tea ɗin na kai bakin shi, da sauri ya saka hannun shi mai lafiya ya riƙe min hannu. Lokaci ɗaya yana kallo na. Cewa ne kafin na ce, "Ka sha mana, ko ka ƙoshi ne?" Bai min wata alama ba illa ido kawai da ya sakar min. Ganin haka sai na zame hannuna na ɗauki kofin tea ɗin da plate ɗin na fita da shi zuwa kicin. Na dawo. Ina shigowa jikina yana rawa, na rufe gado, ina jin kaina kamar zai tsage gida biyu, na faɗa ina sauke numfashi. Cikin damuwa yake bina da kallo, yana so ya tambaye ni me ke damuna, amma kuma ba shi da baki. Tasa ni a gaba kaɗai yana kallo na. Ganin kwanciyar ba zai ba ne yasa na tashi ina rangaji, na buɗe durowar gado na ɗauko paracetamol. Na ɓalli guda biyu na sha da ruwan Zamzam ɗin da Bello. Ruwan Zamzam ɗin Bello da ke saman durowar gadon. Na koma na kwanta ina rintsa idona. Lokaci ɗaya na ji ya sauke ajiyar zuciya. Ɗagowa ne ina kallon sa cikin fitar hawaye na ce, "Kaina ke ciwo Bilok." Dama haka nake ce mai. Ido ya sake kura min yana kallo na, cikin zuciyarsa yana fatan Allah ya sa ba aljanun da na kwaso a makaranta ba ne suke son neman su taso. Ina nan kwance ina juye-juye, kaina kamar zai tsage gida biyu. Kuka nake a hankali, lokaci ɗaya ina salati. Ya shiga damuwa, da hannu ɗayan yake danna abun kekensa ya shiga tura shi zuwa gaban gadon da nake. Sai dai ji na yi ya ɗora hannunsa bisa goshina, da sauri na ɗago kaina jajir. Ina kallon sa kamar wata mayya. Shi kuwa cikin zuciyarsa yake karanta min addu'o'i. Cikin ikon Allah sai na ji ya fara sauka, nutsuwa ta dawo jikina.
Gumi ne yake keto min ta ko'ina. Hannunsa na riƙe ina kallon sa, hawaye na bin gefen kumatuna. Na ce, "Na gode, garkuwata." Lokaci ɗaya kawai na ga ya saka min murmushi, ya kumatunsa ya lotsa. Da sauri na miƙe zaune har ina bige masa a ƙafa. Na tallafi kumatunsa da duka hannayena guda biyu ina faɗin, "Ka ga me ka yi? Murmushi fa kai mun. Sau biyu kenan ka taɓa min murmushi, don Allah ka ƙara min na gani."
Ta faɗa lokaci ɗaya hawaye yana zubo mata.
Kallo na kawai yake yi kafin ya saka hannu ya share min hawayen da yake zubowa, ya kuma sa a goshina yana gogen gumin. Kaina na langwaɓe ina kallon sa ina jin ƙaunarsa. Hannunsa na riƙo lokaci ɗaya na matse a ƙirjina ina lumshe ido. Zuru ya min yana kallo na. Ban buɗe ido ba, nan na ƙara kwantar da kaina kan fulo ina rungume da hannunsa. Shi kuma bai cire ba illa ido da ya sakar min. Sai ƙanƙanin lokaci bacci ya nasarar kwashe ni. Yana zaune yana kallo na kuma bai yi yunƙurin cire hannunsa da na riƙe a ƙirjina ba. Baccin bai wani nisa ba na tashi, sai lokacin na ji kunya ganin yadda na matse mai hannu. Tashi ne ina kau da kai kar mu haɗa ido. Shi kuwa ajiyar zuciya sauke ganin na miƙe garau. Nan na faɗa ban ɗaki wanka ne na fito. Ganin shi zaune yana kallo na yasa na isa gaban shi na ɗauko ƙaramin Ƙur'ani na buɗe mai Suratul Baƙara na saka mai a hannun shi. Ina faɗin, "Karanta kafin na shirya, kaji." Bai mun gardama bai karɓa, ransa yana mamakin wai zan mai wayo kar ya kalle ni. Ina shafa mai ina kallon sa ta wutsiyar ido, shi kuma sai ya mai da kansa ƙasa har ma ya jingina kan kujerar kamar yana karatun sa har da mai da kai gefe. Ganin haka ya sa ni ɗauko kayana na saka riga da sikiyar na lace mai kalar blue and pink. Ina tunanin hankalinsa na wajen karatu, ashe duk abin da nake yana kallo na. Sai zan ɗago kai sai ya sauke idanuwansa kamar ba ni yake kallo ba. Sai da na gama shirya tsaf na irin ɗaurin nan mai kyau. Na ɗaura gashina da band wanda Rehana ta matsa mun muka je aka gyara min. Na yi kyau sosai har da jan baki na shafa da kwalli. Bayan na gama na juya ta gaban shi. Ina faɗin, "Ya ka gani, na yi kyau?" Ƙuri ya mun da ido, lokaci ɗaya na ga idanuwansa sun canza launi. Ƙasa ya da idanuwan nasa yana miƙa min Ƙur'anin hannunsa. Da sauri na karɓa na maida shi mazaunin shi ina faɗin, "Ko ka nuna ma alamun na yi kyau kuma fa kai wa kai ma ka ji kanka a matsayin namiji da matarsa za ta yi mai kwalliya ka gani." Ban gama mita ta ba na ji ya sa hannu ya fusgo ni na faɗo jikinsa. Lokaci guda ya sa hannun nasa ya zagayo da hannunsa. Ina kallon sa lokaci ɗaya hancinmu na haɗuwa waje ɗaya. Cikin idanuwa na yake kallo shi. Ni kuma na lumshe idona. Domin kuwa bana so na riƙa kallon sa sai in ji ƙirjina yana bugawa. Duk da ya saba da yin haka, amma har yanzu bana sakewa da kallon nashi. Yanzu Alhaji dariya kuma ka koma yi? Ban gama mitar ba na ji ya sa hannu ya ja wani jikinsa na faɗo ya ƙura mini ido. Ni ma kallon shi nake aiko na lafiya a jikin shi. Mun daɗe tsawon lokaci a haka. Har sai da na ji Raihana daga falo tana kwala min kira. Ajiyar zuciya na sauke ina kallon sa lokaci da yana turo baki. Zuwa ne gaban shi ina hararar shi. Ban lura da jan bakin da na shafa mai a saman kumatunsa ba lokacin da na faɗo jikin shi. Na shiga tura shi zuwa falon.
Muna fitowa na ga Rayhana zaune kan kafet suna karyawa ita da Madubu. Baki riƙe ina kallon su cikin dariya. Suna karyawa ita da Madubu. Baki na riƙe ina kallon su cikin dariya suke gaishe na. Rara na sakan Rayhana bayan na kai Bello gaban kujera mai zaman mutum biyu, na koma na zauna bayan na juya shi yana kallon Madubu. Rayhana ce ta jagwabe tana faɗin, "Ya Madubu, me ne wa amarya gidan nan ne take harara ta tun ɗazun?" Ta faɗa tana dariya. Yana tura kwai cikin bakin sa ya ce, "A ina zan sani Raiha. Ila haushi take ji suna cikin soyayyarsu da baffalakin katse su." Ya faɗa yana kallon Bellon yana dariya ƙasa ƙasa. Ita ma sai lokacin ta lura da jan bakin da ya ɓata wa Bello fuska. Kallon juna suka ƙarasa dariya. Har zuga ne na miƙe ina hararsa cikin ɓata rai na ce, "I ɗin, ko ku lafiyar ku ko kuna ta dariya kamar shashashin Madina?" Rayhana ce ta ce, "Gani muka yi yau kwalliyar har da ya Bello aka sa wajen baki." Sai da ta faɗa na kalle shi na gani. Ai sai kunya ta kama na rufe fuska na kwasa da gudu na faɗa cikin ɗaki. Kan gado na faɗa ina faɗin, kar su ce mun wannan an yi zalamammiya. Mutum na zaune ba lafiya ina kwakubarsa. Wata zuciya ce ta ce, "Shi fa ya kwakube ki a nisa." Ido na rintsi ina tunanin lokacin ɗazun da ya ja ni da faɗo jikin nashi. Maduba ko da Rayhana dariya suka ƙarasa, shi ma Bellon ido ya limshe yana dariya cikin zuciyarsa. Sai da na gama goge kunyata sannan na fito ina haɗe rai kamar ba ni ba don kar su ƙare min dariya. Ba su kula ni ba sai dariya ƙasa-ƙasa. Ban tanka su ba illa littafin da na mai da hankali na ina karantawa. Tun muna makaranta ni da su bi kai ta muke taɓa karatu. Dawowar mu Kano da haɗuwa ta da Rayhana ya sa na ƙara gwanin cewa ita ke siyo mu in sun fita da Madubu. In ta karatu ina karantawa Bello. Alhamdulillah ina ƙaruwa sosai da marubutan. Gaskiya yana jin daɗin littattafan nasu, suna shi ma yana karanta mai, ni kuma suna ƙara sani na ƙara zama mace sosai, na ƙara wayewa da sanin duniya. Nan ne nake ƙara koyon wasu girke-girken saboda karatun littafin ne na gane cewa na kamu da matsananciyar soyayyar Bello. Tunda ni ba WhatsApp nake yi ba. Bi kai ta tayi tayi na buɗe mu dinga haɗuwa na ƙi. Bai hana ma har buɗe mun tai na goge. Gani nake da na fara hankali na zai ɗauke daga kula da mijina. Rayhana ce ta tattara komai ta kai kicin ta wanke min duk abubuwan da na ɓata, ta gyara min kicin ɗin. Ta kuma fito falo ta gyara min tsaf. Ta goge komai ciki har da falon farko na Madubu. Ina jiyo hirarsu daga can ɗin. Haka take mun ko da yaushe in ta ga aikin gida sai ta yi min. Ammi tana turo min ita ko da yaushe. Babu abin da za mu ce da Uncle Aminu sai godiya domin sun mana ƙoƙari a garin Kano. Anta Aisha ma tana zuwa ta duba mu ita da mijinta. Muna zaune suka shigo, Madubo an sha wanka, wai za su fita cikin gari ko za mu fita. Na ce a da lafiya, ba inda za mu ni da mijina muna gida. Dariya suka samun suna tsokana ta wai kishin Bello ne shi yasa na daina yarda mu fita tare. Baki na turo ina faɗin eh ɗin. Haka suka fice ina faɗin su taho mana da tsaraba. Ko minti 15 ba su da fita ba na miƙe ina faɗin, "Bilob, na kawo maka fruit." Ido ya kaɗa mun, na ajiye littafin saman kujera na nufi kicin. Ya bi ni da kallo. Ina cikin yanka mai kankanan ne na ji shigowar mota. Na yi dariya ina faɗin, tsegumammu ko mantuwa suka yi ne. Da a zato na su Maduba ne. Hankali na kwance na gama shirya komai na zuba a wani plate mai faɗi na ɗauko mana ƙaramar wuƙa wadda zan ba shi da ita. Ni ma na ci tunda ya koya mini yanzu. Ina ƙoƙarin fitowa na ji motsin shigowar mutum falon da muke. Ban kawo komai ba na fito ina faɗin, me ya dawo da ku, ko kun yi mantuwa? Sauran maganar ne ta makale ganin wanda ke tsaye cikin tsakiyar falon yana sanye cikin riga da wando. Rigar jikinsa mai dogon hannu ce fara mai ratsin baki, haka wandonsa ma baki ne hatta takalminsa. Fuskarsa na cike da wani munafikin murmushi lokaci ɗaya yana kaɗa kiɗin hannunsa cikin wani irin izgilanci. Filet ɗin hannuna na saki lokaci ɗaya na ja da baya ina nuna shi da yatsa. Bakina yana motsi na fice, "Kasim." Muryata na rawa.
Murmushin mugunta ya saki kafin ya ce, "Yes, princess," ya faɗa yana ƙura mata ido. Cikin kallon ƙurilla, cikin ƙwarewa ta 'yan bariki, ya wani shafa sajensa yake. Anisa da jikinta ke rawa ta juya tana kallon Bello, wanda ga baki ɗaya hankalinsa da idanuwansa na kan Kasim ne. Yana kallon shi cike da mamaki, lokaci ɗaya kuma tsoro ya bayyana a kan fuskar shi. Kasa ƙarasowa cikin falon ne illa kaina da na sunkuyar ina raba ido. Duk da na san Kasim da Bello yan uwan juna ne, amma jikina bai bani da zuwansa a wannan lokacin ba. Cikin takunsa na 'yan duniya ya fara takowa zuwa gaban Anisa. Bata sani ba, sai dai kawai ta ji hutun numfashinsa kan fuskarta. Ƙoƙarin ja da baya na yi ne saurin riƙo haɓata, lokaci da yana kallon ƙwayar idanuwa na. Cikin Anisa ne ya sake ɗaukan ruwa, cikin rawan murya na ce, "Don Allah ka sake ni." Na faɗa ina ƙoƙarin ƙwace kaina, sai ma ya haɗa da hannuna duka ya riƙe da ɗaya hannun nasa. Yana dariya cike da mugunta. Ya waiwaya yana kallon Bello, wanda saboda ɓacin rai idanuwansa sun canza launi. Cikin wata murya ya shiga faɗin, "Kalli yadda na koma saboda ke, princess. Na rame, na lalace, na rasa ki. Tunda kuma na rasa ki ban samu farin ciki ba, amma ke kalle ki kina zaune babu abin da ya dame ki. Me yasa kike da taurin kai ne? Ki ce ya sake ki, ki zo mu rayu tare, domin da ni kika fi dacewa ba da shi ba," ya faɗa cikin muryar rauni. Lokaci ɗaya kuma yana sakan mata idanuwansa wanda yake amfani da su wajen yaudarar 'ya'yan jama'a.